Wanda suke ɗaukar makamai a masallatai za su kashe juna. Anya su ma muminan ne kuwa, in ji Allah? To saboda haka ashe wannan bai yiwuwa a ce mutum ya kashe mutum mumini ɗan uwansa. Allah ya ce bai yiwuwa ga mumini ya kashe mumini ɗan uwansa sai da kuskure. Sai da kuskure, kamar yadda muka ambata, ko ya je jifan wani abu, ko ya je training na soja, wani yana zuwa ya harbe shi, da makamantan wannan, kai ka san kuskure inda yake kawai. Wa man qatala mu'minan, duk wanda ya kashe wani mumini khata'an, da kuskure, to fa tahriru raqabatin, ya yanta baiwa, ya sayi baiwa kuyanga mumina, ya yanta ta. Bayan ya yanta ta, wadiyatun musallamatun ila ahlihi, ya ɗauki diya kuma a bar miƙawa, ya miƙawa magadan wannan mamaci, ‘'ya'yansa ko masu gadonsa, illa an yasaddaku, sai da in sun yafe, su ne da haƙƙinsu, ka zo biyan diya suka ce, a'a, wannan haka Allah ya aiko, don kai ma ba da niyanka ba ne, saboda haka mu mun yafe maka, to wannan diya ya sauka a kanka. Alƙali bai da hukuncin komi, shi kenan diya ta yafu. Abin da yake kanka kawai, sai ka je ka biya, ka yanta baiwa. In ba baiwa, kai azumin wata 2 a jere. Shikenan, maganar diya kuma tunda masu shi sun yafe, kana da magana? Ai ya ƙare kuma. To saboda haka Allah ya kawo wannan doka ya gitta bayan ya nuna muhimmancin rai da yadda rai take rayuwa da tsare ta da yayi da komi. To sai ya kafa wannan dokoki, ya hana su kashe kawunan su, shi yana jin tausayin sa, don me ku ba ku jin tausayin kanku? To sai ya ce to duk wanda kuwa yayi haka, inda gangan ne, ai da kuskure ne, to ga abin da zai mini, ya biya diya sai in masu rai din sun yafe. Amma ya yanta baiwa, in bai samu baiwa ba, ya je ya samu wato waɗanda suke, ya je azumi wata 2 a jere, shikenan. Shi diyan rai ba maganan ciyarwa, ko yanta baiwa ko azumi wata 2, shikenan. Shi ba zaɓi, ba ciyarwa, ba na uku, biyun nan kawai za a tsaya. To tunda musulmi ne ya kashe mumini, sai ya ce Allah ya ce a ci gaba, ya ce fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Sai Allah ya ce to in kai musulmi, wanda ka kashe nan kafiri ne, kafiri ne ka kashe, kafirin nan ba na amana ba ne, amma ba yaƙi ba, ba komai, kurun ka zo ka kashe shi. To Allah ya ce nan ba za ka biya diya ba, amma saboda muhimmancin rai, Allah bai duba ran nan cewa na kafiri ne ba, sai ya ce to sai ka biya kwatankwacin wannan ran, sai ka zo ka yi kafara, sai ka je ka yanta baiwa, saboda ran nan da ka kashe Allah yake magana, ba kafirin yake magana ba. Amma ba biyan diya, ba za ka ɗauki kuɗi ka kai musu batun da dama abokan gabanku ne, ba alƙawari a tsakaninku. Ya ce fa amma in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in kuma tsakaninku zimmiyun ne, wato abin da ake kira zimmiyun, kun riga kun yi alƙawari tsakaninku da ku musulmi, ko ma dai suna biyan haraji, ko kuma ba yaƙi tsakaninku, ba za su taimaka wasu su yaƙe ku ba, ba za su muku wata baƙarƙashiya a ƙasa ba, a'a, kuna zaune lafiya tsakaninku, ba yaƙi. In ma za a kashe irin ku za su hana. To su ake kiransu kafirin amana. To sai ka zo ka kashe wani kafiri daga cikinsu, amma ba da saninka ba. Sai Allah ce wadiyatun musallamatun ila ahlihi, to a ɗebi kuɗi a je a biya mai masu gadon wannan kafiri diya, don kafirin amana ne. Bayan nan kuma ka zo ka yi kafara, ka yi azumin wata 2, ko kuma ka yanta baiwa, in baka samu baiwa ba ka yi azumin wata 2 a jere. Kun ji abin da Allah ya tsara kenan. Allah ya kafa doka yadda za a yi. To wannan haka Allah ya ce a yi. To tunda Allah ya ce a yi wannan sakayya da sauransu da menene, to yanzu yaya za a yi wannan sakayyan nan? Ga hitin lokacin jahiliya ake kashe mutane. Su ma suna yin nasu, amma wannan bai dame mu ba na jahiliya. Yanzu muna maganan lokacin da aka aiko annabi, yaya Allah ya ce a yi? Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba, Allah ya tilasta, ya wajabta, alaikum akanku, alqisasu, ku yi sakayya, fil qatala, wajen kisa, duk wanda aka kashe ayi sakayya. Al hurru bil hurri, da in ya kashe da a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa a kashe shi. Wal unsa bil unsa, in mace ta kashe mace a kashe ta. Kun ji yadda Allah ya kawo wannan aya. To kenan yaya in bawa ya kashe ɗa? Yaya in ɗa ya kashe bawa? Yaya in mace ta kashe namiji? Yaya in namiji ya kashe mace? Allah ya faɗi mukafa'a. Mukafa'an nan shamilun ne, amun ne. Ya dawo ya ce maka kawai annan nafsa bin nafsi, kawai rai a bakin rai. To in ya ce rai a bakin rai, eh, bawan ne yana da rai, eh, yana da shi. Macin nan tana da rai, eh, tana da shi. Shi dan yana da rai. To Allah ya ce rai, annan nafsa bin nafsi, rai a bakin rai kawai. An fasara ba ko ba fasara maka ba? Sai ka ɗauko wancan sai ta baka wannan fasaran gaba ɗaya kawai ka futa. Rai a bakin rai kawai. To tunda an kashe, za a yi kisasi yanzu. Faman ufiya lahu min akhihi.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Na'am.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Haka yake.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Walakum fil qisasi hayatun.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
To tunda Allah ya ce ai sakayya, tunda umurnin Allah ne sakayyan nan kuma za a biya, ka taso za ka biya, sai Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka masa rangwame na dan uwansa na wani abu, ka zo za ka biya, sai wanda ka kashe wa ya ce maka a'a. An zo za a yi sakayya, kisan da gangan, ka zo za a kashe ka, wanda aka kashewa sai ya zo ya ce a'a, kar ku kashe shi, jini dai na ɗan uwana ne, ɗan uwan nan nawa, ko kuma ga yaran shi ƙanana ne, in an kashe wannan ba abin da za su ci, ko kuma shi ya riƙe mu, in kun kashe shi ba abin da za mu ci, saboda haka a je a kiyasta kuɗi nawa ya kamata a biya, a biya. Kaga kai wanda za a kashe ka samu sauƙi. To tunda amma sauƙin kisa fa, to za ka biya diya. Fattiba'un bil ma'rufi, to a bi da alheri, kai kuma kar kai halin ɗan adam. Lalle ka tabbata ka je ka biya, wa ada'un ilaihi, ka je ka miƙa zuwa gare shi, shi mai jini, bi isanin da kai ta tawa. Zalika, cewa za a kashe ka, mai jinin nan ya zo ya ce Allah ya yarda, ya yarda masa ya yafe maka don ka biya shi kuɗi, takafifun min rabbikum, ai sauƙi daga ubangijinku, kai da za a kashe ka, wa rahmatun, da rahama, ko ba sauƙi da rahama a ciki? Za a kashe ka, Allah ya ce ya yadda ma wanda ke mai jinin, mai bin jini, zai yafe maka ka biya shi diya. Da Allah ba samu sauƙi ba da ka biya da a kashe ka. Ka san ko miliyan nawa aka ce za ka biya, ko baka da su akan kisa, ka ce ka da za ka biya, a sai yanda za a yi. To kaga ashe akwai sauƙi. Famani ita ba da zalika, to duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, bayan an yi wannan yarjejeniya, masu jini sun yafe, wani dan uwansa kuma can ya taso, to shi ya kashe wani, mu bari ya je kashe shi ya sanda. To in yayi haka falahu azabun alim, yana da azaba mai radadi. Sai Allah ce walakum fil qisasi hayatun, kuna dai da rayuwa a cikin qisasi. In dai za a bi wannan hanya, to ba za a riga kashe muku rai ba. Ya ulil albab, ya kuma su hankali, la'allakum tattaquna, zai ku za ku tsare dokokin Allah. To kun ji yadda Allah ya kawo ga ayoyi da ya kawo cewa duk wanda ya kashe ba a bar shi haka ba, in na da gangan ne za a kashe shi. Sai dai in mai jini ya yafe ka biya diya, sannan ka je kai ka fara ma Allah. In kuma na da gangan ne dama na ga na kuskure ne, to za ka biya diya ka zo kai kafara. Wancan sai an yi sauƙi, in ba a yi sauƙi ba to sai a kashe mutum. To tunda haka ne an yi wannan magana na kisa, to ga yadda abubuwan suke wajen kisasi ɗin, in za a yi kisasi.
Ba haka kurun za a zo a samu abin da jahilci kurun a auka masa ba. A'a, akwai yanda abin yake. Shi sakamako a cikin kisan rai akwai yanda yake. Shi kisan kansa kashi-kashi ne, ya kasu da dama. Wasu malamai suka ce ya kasu uku, wasu malamai suka ce ya kasu kusan 12. Akwai kisa na ganganci, shine amdu. Akwai kisa na kama da ganganci ba ganganci ba. Kisan ganganci shine ka taso kurun da makami, makamin nan ga al'ada ko bindiga ko wuka ko sandan da an tabbata da an maka mutum ya mutu. An san ana kisa da wannan ko ba a sani ba? To sai aka samu mutumin nan yayi niyan kashe shi kuma ya ɗauki irin wannan makami ya je ya daba masa ya mutu. To wannan shine ganganci tsabansa. Akwai kuma shibhul amdi, wato kama da ganganci kuma gangancin bai tabbata ba. Ya yi niyya ya kashe ka a zuciyarsa, da ya zo kisan sai ya ɗauki bulala wanda ake dukan yara a makaranta. Da Allah wannan daga al'ada an saba yana kashe mutum, wanda irin malamai suna horar da yara ba shi ake duka ba, ko yaro yayi wa babansa laifi ana dukansa na samu wata yar tsabga, ko kuma zai wanke shi da mari. Ga al'ada an saba wannan abun yana kisa. To shine ake kiransa kama da ganganci, amma gangancin bai tabbata ba. Amma in yayi niyya ya ɗauko bindiga ya harbe ka da bullet, to yayi niyyan ganganci kuma ganganci ya tabbata. Lalle duk duniya an san bullet yana kashe mutum, duk duniya an san wuka tana kashe mutum. To in an zo kisasin nan sai an duba irin wannan. Shin da ya ɗauko ‘yar bulalan nan ya shauɗa masa, kuma da shauɗa masa gashi ya mutu, kuma ya niyya ya kashe shi. Amma ga al'ada wannan abun an san baya kisa, haka dai abu ya zo. To sai an duba wannan. Sannan kuma akwai khata'u, akwai kuskure, kamar yadda muka faɗa. Ka zo tireni na soja kana harbi, ashe akwai wani a can gaba, ko kashi yake ko ma dai zuwa yake, sun gamu da bullet ɗinka sai gashi ka kashe shi. Ko ka ɗauka za ka jefi abun farauta sai ka kashe wannan mutumin. To kaga shi ma nan ana kiransa khata'u, ba hali a ce a zo a kashe ka. To wannan in an zo kisasi sai an duba wannan. Da ya niyya ya kashe shi, me ya ɗauka ya kashe shi da shi, a ce a tsabgace. To alƙali zai shigo wajen. Amma da ya zo niyyar kashe, me ya ɗauka? Bindiga, a wuƙa fafara masa, a wannan shi kenan. Babu sauran magana kuma. To in an zo sai an duba irin wannan sakayya, sannan a zauna a yi ta. Akwai wanda za ta zama ta kuɗi, akwai wanda za ta zama ta kisa. To kuɗin nan in an zo, to sai a zauna a kira masu ƙiyasi su zo su zauna nan. Allah ya yarda ya ce kisasi, a yi kisasi, sakayya, a ƙiyasta nawa ne ya kamata a biya. A nauyin da ya ɗauka yana da yawa, saboda haka dole a biya kaza. A nauyin da yake ɗauke da shi bai da yawa, to ya kamata ya biya kaza. To irin wannan duk sai an duba su. Saboda haka ga diya ba ta zauna a gu ɗaya ba, wanda aka ce ta zauna a gu ɗaya, wanda aka kawo duk zamanin yanzu an wuce shi wannan. Saboda haka da Allah ya kawo wannan, sai mu je wajen maganar yadda za a yi diya ɗin, don mun karanta wannan ayoyi duka sun gabata a cikin ansan da muka ba wannan bawan Allah mai wannan tambaya ɗin. Wannan ma ayar mun karanta ta ko? To sai a ɗan abin nan. Maganar yadda ake yin diya. Ita diya da aka ce a yi ta kamar yadda ya gabata, to sai an duba yadda abubuwa za su tafi, kamar yadda muka gabatar a gaba can. Kisa mun ce muku ya kasu kashi wajen uku. Akwai kisa na ganganci, wanda kisa na gangancin nan hukuncinsa kisa ne, amma Allah ya yarda wanda aka kashe masa nasa ya ce kar a kashe shi ya biya shi diya, Allah ya yarda ya ce wannan rungume ne daga gare shi. Sannan akwai kisa na kuskure, wanda wannan kisa na kuskure za ka biya diya, sannan za ka yi kafara ko ‘yanta baiwa, in baka same ta ba sai ka azumin wata 2 a jere.
Sannan kisa akwai na kama da ganganci, amma gangancin bai tabbata ba kamar yadda ya gabata. Ka niyan ka kashe mutum sai ka mare shi, sai ya mutu. Ka niyan ka kashe mutum sai ka ɗauki irin tsabgan nan da ake horar da yara a makaranta sai ka shauɗa wa mutum sai ya mutu. To kaga akwai ganganci a zuciyarka na kashe shi, amma ga al'ada baka ɗauki abin da zai kashe shi ba. Saboda haka wannan kaga alƙali zai shiga a zo a duba yaya abin yake. To sai a nemi diya. To ita diya yanda aka kawo ta, farko malamai ga abin da suka ce, addiyatu faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce ita diyan nan ba Allah ne ya faralta ta ba, manzon Allah ne ya faralta ta. Kuma kun ji ayoyin da suka gabata na ce ya diya dole ce. Suka ce to manzon Allah ne ya faralta ta, wa qaddaraha, manzon Allah ne ya yanka abin da za a biya na diya. Faja'ala diyatar rajuli, ya sanya diyan namiji alhurri wanda yake da almuslim musulmi, mi'atun minal ibili, za a ba da raƙumi 100 ala ahlil ibili, in ƙasar raƙuma ake amfani da su. Wa mi'atai baqaratin, in kuma ƙasar saniya ce, to sai a ba da saniya 200 akan mutum ɗaya ala ahlil baqarati, in ƙasar su shanu ake amfani da su. Wa alfai shatin, in masu amfani da awaki ne, to sai a ba da awaki 2000 ala ahli shahi, akan masu awaki kenan. Wa alfu dinarin, za a biya dinari 1000 ala ahli zahabi, masu aiki da zinari. Dinari 1000, dinari 1000, kaga an kiyasta yanzu kuɗin zai yawa ko? Wa iznatai asharata alf dirhamin, za a ba da dirhami kuma wato 12,000 dirhami, in dirhami ne, ala ahlil fiddati, in masu aiki da azurfa ne. Wa mi'atai hulliya, za a ba da hulliya kayayyaki irin na adon nan guda 200 ala ahlil hulali, in masu kayan ado ne, irin kayayyaki ko na wuya ko na aure. Yace to kowanne ɗaya daga cikin wanda aka baka, ko ana aiki da shi a garinku ko ba aiki da shi a garinku, kai mai diya in an baka ka karɓa kawai. Suka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faralta ta. To haka ne diya ita manzon Allah ne ya faralta ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faralta diyan nan? To in an zo diya za a zauna kamar yadda Allah ya ce, wala kum fil qisasi hayatun, a cikin sakayya ko kuma kisasi, to akwai rayuwa gare ku, wanda yayi kaza to a zauna a zaunar da shi, a kira hukam masu hukunci su zauna, lalle a yanka masa abin da zai biya gwargwadon yanda duk aka gani, to haka za a aiwatar da shi, a tabbatar da an biya wannan diya. To ita wannan diya ta kasu kashi biyu. Kasuwanta kashi biyun nan, akwai diyar mai ganganci, akwai diyar mai kama da ganganci, akwai diyar wanda yake mai kuskure. To wannan kowa zai biya irin nashi diya da Allah ya ɗora masa. To sannan akwai diya ta gaɓɓai, diyatul aba'i kenan, diyar gaɓɓai, an cire hannu, domin cikin wannan abin da Allah ya ambata, sunna bi sunni, annan nafsa bin nafsi, kaza kaza, bai magana in an cire hannu a cire hannu ba. To nan sai a zauna a yi diya, a ƙiyasta, a je a jinyan wannan mutumin ya warke, sannan a zauna a yi kisasi nawa za a biya shi kuɗin jininsa, sannan a biya masa jininsa. Wannan ita ce diyar gaɓɓai. Sannan akwai diya wanda take da shuja na rauni, wanda an yi wa wani rauni, to shi yaya, tunda annabi ya faralta wancan, ya yanka yanda za a yi, bai zo ya yanka waɗannan ba, ya zai haka?
In annabi ya yanka yadda za a biya wancan, to wannan ma na gabbai, ko ka tsaga mutum a jikin shi, ko ka yi masa rauni, to ai dama dole za a samu ai, ko ba za a yi ba? Kuma Allah ya ce raunuka in an yi raunuka to kar ka rama, in an daba ma wuka kar ka ce za ka rama, don yana yiwa ka wuce nashi raunin kai ka kashe wancan, shi bai kashe ka ba. Sai Allah ya ce to wal juruha qisasun, raunuka irin wannan a zauna a yi kisasi. To in an yi kisasin nan, to ashe za a nemi masana ciwo, za su zauna a kiyasta raunin nan kaza ne, saboda haka kaza ya kamata ɗora wannan. Abin da aka sani mai rauni irin wannan to sai an yi maka tsada ka biya shi, ai tsada sosai, don dama ana yi don a forar da kai kar ka sake, in wani ma ya gani kar yayi. To ashe diya zama ake a duba me ya kamata a bayar. Ba a son ta ne da arha kawai a taƙaice, amma ana son a yanka ta da tsada, wannan mai wanda ya yi laifin nan ya biya wannan diya. Don za ka samu akwai diya ta raunin kai, akwai diya ta raunin haɓa, akwai diya ta goshi, akwai diya ta idanu na rauni amma ba cire idon ba, akwai diya da irin wannan abubuwa. To duk su za a tsara yadda za a gani. Akwai wanda kuɗin wani ya fi na wani, kuɗin wani ya fi na wani, to in an yanka kuma zai zama gaba ɗaya kenan. Saboda haka ashe diya tana buƙatan zama ne za a yi, in an zauna sai a biya. Akwai diyan mace, akwai diyan namiji, wanda kowanne in ya hau wannan laifi ga yanda za a masa. Sannan kuma akwai diyan ɗan tayi wanda yake cikin ciki, an zuba cikin ne ko an kashe shi, shi ma akwai diyansa yanda za a zo a ɗora masa. Sai a zauna a ga me ya kamata wannan mutumin da ya wannan laifi ya zo ya biya, dole sai ya biya. Sannan kuma akwai diya wacce take wanda take kamar ɓoyayya amma ta fita fili. Mutum da mutum ne suka yi musu, sai aka ji ya ce wani sai na kashe shi. To ana nan kuwa sai aka samu wannan mutumin a mace an kashe shi. To amma ba wanda yake gani sanda aka kashe shi. To yanzu za a ce wancan da suka yi jayayya ne ya kashe shi tun da ya alkawari? In ka faɗe ka baka da shaida. Ko ku a za a ƙyale wannan magana ta tafi. To kun ga shi ma amfanin kotu kenan. Kotu za ta zo ta ba wannan mutumin jarrabawa sai an gano yadda abun ya auku. Kun ga akwai wannan diyar ita ma. Sannan kuma mun faɗi diyar na ciki ko? Sannan kuma akwai diya wacce take ta direba, akwai diya wacce take ta mai abun hawa, da ta direba, da ta mai dabba, akwai diya wacce take ta gini. To duk wannan sai an je an duba yaya abun ya auku tukunna, sannan a zo a kiyasta me ya kamata wannan mutumin ya biya. Diyan direba yana tuƙi ne mota ta faɗi ko ya kaɗe wani da gangan ne, to a zauna a ga nawa zai biya. Akwai diya wacce take ta dabba ne, ka saki dabban ka ta kashe wani, shi ma da gangan ne, tunda an san dabban nan tana kisa ka sake da ita, to shi ma akwai magana sai an kirawo ka. Akwai diya ta gini, ginin ka ya karkace, an ce wane ka tada ginin nan, kaki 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 ka tada shi, har nan sai zo afka ma wani, aka ce ga irin ta nan, to kai ma a jawo ka a zo a zaunar da kai. Akwai diya ko kana da kare, karen nan an san yana yawan mutane rauni, ka zo ka sake shi ya je ya yi ma wani rauni ko ya yaga ma wani riga, to sai an kirawo ka an zo an zaunar da kai, ce ga abin da dabbanka yayi. Dabbanka ka ɗaure ta a bakin gona, ta fada ta je ta shiga gonar wani, to sai an zo an zaunar da kai, yayi abin ya auku haka. Duk wannan fannin diya ne. Ashe diya kisasi ake yi.
Zama ake yi a ga yaya abun ya auku, sannan nawa ya kamata a zo a ɗora wannan mai laifin nan. To wannan hanyar diyoyi duk sai an bi su, har da na ɗan ciki, an zubar ne ko kuma an kashe shi, in dai yana numfashi, to sai an je an kirawo ka, an zo an zaunar da kai, an zo an ga diyarka. To kaga wannan diyoyi duka, yaya za a ce annabi ne ya yanka diyan wancan kawai, sauran duk bai yanka musu diya ba? Ya bar mana su kenan, ya za mu yi kenan? Saboda haka in ka ji raƙumi 100 ko shanu 200, dirhami kaza, wannan duka ai bata taso ba tukunna. Yanzu ana so a zo a kira wanda ya yi kisan nan, a zo a zaunar da shi, a nemi waliyai waɗanda za a biya su diya, a zaunar da su, a sasanta. Ka sani fa diyan nan in waliyin nan ya ce na yafe, kar a biya diya, ta yafu. To tunda kuwa zai iya yafe wannan diya, ashe kiran shi za a yi, a zo a zaunar da shi. Nawa za a baka? In ma aka yanka diyar ya ce to a bashi rabi, ya yafe rabi, kana da magana? Ashe diya abu ne na kisasi, haka kuma ma Allah ma ya faɗa. Akwai raunin ido, duk raunukan da ka sani, har na kafa, har na yatsa, har na farce, sai an zauna an duba, a kira masanin rauni, a zo a ce to wannan abun ya zama ya kamata a biya kaza. To saboda haka diya haka ta auku, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da ita. Kuma bai yi diyan kisan mutum kurun ya bar wannan diyoyi ba, a'a, duk diyoyi an aukar da su. Amma akan kira mai laifi, a kira waɗanda aka yi wa laifi, a zo a zaunar da su. In sun ce kaza za a biya, sai an biya kazan. In sun ce sun yafe diyan su, diya ta yafu. Don ko kisan ganganci ne, Allah ya ce mai wanda ke bin jini yana iya ya yafe. Wan ufiya lahu min akhihi shay'un, Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsani. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Kisa na ganganci fa, wanda in ka kashe mutum kisa ne za a maka. To wanda aka kashe sai ya zo ce kar ka kashe ni, a biya diya kawai, a shakki shi, na yafe masa. To sai ya biya wannan diya, shi dole sai ka biya. Amma kisa na ganganci, in ka zo ka ce ka yafe, ko in ka zo ka ce a'a a baka naira 100,000, shikenan, jininka ne na ɗan uwanka. In ka mutu ma shi zai gado, in ya mutu shi za kai za ka yi gado. Saboda haka ashe diya zama za a yi a kiyasta ta nawa za a bayar. To Allah ya taimake mu. To kun ji diyoyi yanda suka taso, kun ji diyoyi yanda har dabbobi suka shiga. In dabba ta yi barna sai an yi diya, in dabba ta shiga gona sai an yi diya, in kana da saniya ka sake ta ta kashe wani sai an kira ka. To duka wannan abubuwa, kayanka ka daure akan abinan mota kake tukawa, kai abun hawa ka hau, ka zo ka murkushe wani, to duk wannan sai an kira an yi diya. Kaga waɗannan abubuwa, kaga duk ba su kai a ɗauki mutum a je a daɓa masa makami da gani ko ya kai. To wannan duka suna da nasu diya. Ashe diya zama ake a duba ta a ce yaya za a yi. Amma in an yanka ta, sauran diyoyi ya za a musu to? Kuma diya haƙƙi ne na wanda aka kashewa. Shi yasa Allah ya bashi fawa, ya ce in ya ce ya yafi, Allah ya ce shi kenan. Amma Allah ne da ya ce shi an masa nasa kafara. Saboda haka yadda diyoyi suke tafiya kenan. Wannan shine ansa kan maganan haddin zina da kan maganan diya da wannan bawan Allah ya tambaya, ko mun bashi ansa gurgudun abin da ya sawaka gare mu. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma shi ma Allah ya taimake shi, Allah ya taimaka masa wajen ɗaukaka addinin musulunci. Diya wanda take ta wuta, ko da yake duk abubuwa ai sun riga sun shiga yanzu. Hatta wuta in ka hura ta a gidanka, ta tsallaka ta shi kama gidan wani, to sai an kira ka. Ce wane me yasa kai haka hura wutan nan, tunda ka san ga wutan ta ba gidanka ba ne. Hatta rijiya in ka tona ta wani ya fada, sai an kira ka. Ya fada ya mutu, to sai an kirawo ka. In an kira ka za a yi, shin a duba, shin gun nan da ka tona rijiya naka ne, mallakanka ne? Eh, mallakansa ne, to diyansa daban. In gun nan da ka tona rijiya ba naka ba ne, kuma mai shi ba sa ya baka ba ne, A'a, zuwa kai ka tona rijiyar nan, wani ya zo ya fada, hukuncinka daban. Amma gun ba naka ba ne, amma mai mallakan wajen ya sa ka, to shikenan ka samu sauƙi. Ko na wuta, ko na rami da ake tonawa, duk abin da ka sani Allah ya ce akwai kisasi a ciki duka. Saboda haka ashe diya zama za a yi kisasi, a zauna a ce nawa ya kamata a ce kaza ne. Allah ya taimake mu. Wannan shine gurgurdon amsan kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين أسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان كذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يهشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.